العالمين الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ba haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna rana ta Juma'a, al-Jum'atul Yatima, wato marainiyar Juma'a haka sai kiranta, akhir Ramadan. Wanda daga wannan Juma'a din da wani sake wata Juma'a Ramadan sai mai tsawon kwana kuma. Abuwa da muka yi, Allah ya sa muna mai zarin hasara. Muna 28 kenan ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1446, wacce ta yi daidai da 28 ga watan uku miladiya 2025. Yau za mu kammala karatu, wato za mu rufe karatu kenan na tafsirar Qur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari wanda yake an katako Rijiyar Lemo da Ala Kano. Kuma saboda na san muna da abubuwa da yawa, zan yi ƙoƙari duka mu taƙaice da tafsirin da za a yi da jawaban da za a yi duka zama cikin minti 55 insha Allah, saboda ina da abubuwa da yawa yau Juma'a din abin nan ina da muna fata Allah ya mana jagora. Da haka za ku ji karatun yau ba irin yau da kullum ba. Akwai dai tambayoyi da ya kamata mu karasa da su, guda biyu ne. Yace salamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mara lafiya, amin. Kuma muna jin daɗin gaba, muna jin daɗin tafsiri sosai. Allah ya saka da alkhairi, amin. Ya kuma biya bukatu, amin. To malam, tambaya ta ita ce, jiya da asuba na tashi zan yi sahur, ban ji an kira as-salatu ba, kuma ba a yi sallah ba, sai na sha ruwa na taho masallaci. Bayan an yi sallah sai nake ta waswasi. Don Allah malam, yaya azumi na kenan? Allah ya ji mahaifa mu. To ka ce ka tashi baka ji an kira sallah ba, kuma kace sai ka zo masallaci aka yi sallah da kai, ashe an kira sallah kenan, ko ba haka ba? Dan ba a ke ba a yi sallah ba kira sallah ba. Ba zan yi dogon bayani ba. Wato wanda yake akwai matsaloli guda biyu, amma dai mafi rinjayen malamai abin da suka ce, wanda yake ya ci abinci yana zaton alfijir bai keto, hutu bai alfijir ya keto, to zai ci gaba riƙe bakinsa ya rama azumi guda ɗaya. Idan kuma nafila ne kawai sai ci gaba ci abincinsa, dama shi wannan ya riga azumi ya riga babu shi dama, amma tunda Ramadan ne to da alfarma zai ci gaba da wato riƙe bakinsa, amma zai rama guda ɗaya. Wannan shine mafi rinjayen malamai. Amma wasu na ganin cewa tunda asali dare shine asali, kuma yana san daren yana nan ya ci, kuma ta bayyana ba daren ba ne, suna ganin azumin sa yana nan. Amma mafi rinjayen malamai suna kan cewa azumin sa inda ta bayyana cewa ya ci ba bayan alfajir ne, to zai rama azumin sa. Sannan ko mu a Malikiya wannan shine mazhabin da aka ɗauka. Ya zo a cikin Askari da ya kawo abubuwan da suke wajabta ramuwar azumi, ya ce au zanna baqa al-laili aw dukhulahu fatabayyana khilafuhu, ko wato mai azumi sai zaton cewar ai dare yana nan sai ya ci abinci, ko kuma ya zaton cewa ai rana ta faɗi sai ya ci abinci, daga baya kuma sai ta bayyana ashe daren ya riga ya wuce kuma ranar bata faɗi ba, to zai rama azumi. Wannan shine Malikiya. Allah ya sa mu dace. Sai na mai tambaya Game da yake cewa yana jin ana ta magana game da tarawihi da hajjidi da biɗa ne ai. To wayannan matsaloli kun riga kun sani da muka zama zamani. Yanzu malanta ta zama arha a kasuwa, da a kasuwa sai ka je kasuwa za ka sai ta, amma yanzu a titi ma sai ta ake. To wannan shi ya jawo, amma dai duk abin da mutum zai yi ya nutsu ya ga su waye malamai rabbaniyun, domin dama asali abin da aka ɗora mu a kai tun farkon addini, tun farkon karantarwa a ahlari shine cewar wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar la fihi wa yas'ala al-ulama'a wa yaktadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan, idan baka sani ba ka tambayi malamai. In za ka yi koyi to ka duba waye malamin sunna, sunna ta gaske ba sulla ba, kai koyi da shi, ka huta. Man qallada aliman, ji zaman wanda ya ce man qallada aliman laqiya la saliman, duk wanda ya koyi da malami na ƙwarai insha Allah zai gama da Allah garau. An gane wannan ko? Amma zancen masu hada tahajjudi da maulidi, wannan ba su yi kansu adalci, su kansu adalci ba. To ai da maulidi da tahajjudi ɗaya ne. Wannan gaskiya rinto ne, rinto ne, rinto ne gaskiya. Domin tahajjudin nan da ake magana, ai an yi magana sa alqur'ani karara, ko malamai suka ce a hali a shi annabi sallama a shi akan kansa tahajjudi wajibi ne akan sa, domin Allah ce wa minal layli fatahajjad bi nafilatan laka asa an yaba aka rabbuka maqamun mahmuda. Wannan ai magana tahajjudi, ya ce a cikin dare kayi tahajjudi, wannan na ƙari ne a wajenka. Malamai suka ce wannan shi wajibi ne a kansa, amma mu ko musahabi ne, sunna ne. Shi sa in ma wani abu ya ɗauke shi ko larura ta sa bai yi sallar daren ba, yakan yi raka'a 12 kafin zawali. Saboda haka wannan kenan cewar tahajjudi akwai shi a Qur'ani kuma ana yin sa. Annabi sallama wajibi na kansa, mu kuma sunna ne. Amma gaskiya ba ambaci maulidi ba, ba ce annabi yayi shi ba, shi ƙari ne a kansa. Kamar ya kace fatahajjad bihi, ba ce fatawallad bihi ba, ko in larabci na inganta. Wannan na farko kenan, mu kiyaye wannan. Akwai zancen tahajjudi a Qur'ani, babu zancen maulidi. Sannan kuma littafai da yawa sun yi bayani akan tahajjudi, ana ta bayanin sa. Duk littafin sai ka san bayanin tahajjudi, amma kara akwai bayanin maulidi babu. Kai hatta ma Qadi Iyad da yi Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa, wanda ana tsammanin ba a samu wani mutum da ya rubuta littafi yake bayanin hali na ran sama ƙara, wato fili komai da komai ba kaman Qadi Iyad. Amma duk bayanin ne babu zancen maulidi a ciki. Kuma shi ba za a ce shi ai shi ba san manzon Allah, bai ce maulidi yana da haƙƙin, yana da cikin haƙƙin sa ai masa maulidi, bai kawo a ciki ba. Kuma kai baka saka ce mai ashiwa ba san annabi sallallahu alaihi wasallam ba, din da kai da tsaurin ido. Ko da yake ba mamaki sai a samu wani ya wannan tsaurin idon, tunda aga wani ma ya ce karar yake cewa salatin da wani ya fi na annabi kuma gaba yake da shi, kuma yi mursisi abinsa. To ƙasar da ake irin wannan komai za a iya faɗa, komai za a iya faɗa. An gane ko? To wannan gaba tahajjudi kenan. A kuma sannan da tarawih tahajjud ɗin nan, shi kansa wannan tahajjudi annabi sallama ai yayi da sahabbai kwana uku, yake fitowa kwana ta rana ta huɗu, ya ce aksha an tufarda an yufarda alaikum, ina tsoron kada a farlanta muku. Ashe kenan an sallah yayi, an yi koyi da shi wannan sallar ta dare yayi. Kuma kullun shekara ana malamai suna wannan bayani, annabi sama yayi tahajjudi, sahabbai sun fito su karewa kwana na uku na huɗu sai yake fitowa, ya ce na ki fitowa dan kada a farlanta muku. Ashe kenan asali sunna ce ko ina annabi sallama kace wannan daidai yake da abin da sai bayan shekara ɗaruruwa aka kirkire shi addini, ake ta har yanzu ake neman masa dalili, har yanzu abin ya zama kuma burga. Kuma ai kaga baka yi kanka adalci ba, kayi runtu kenan. An gane ko? Kuma duk tafan baki suna ma za ka yi an magana tarawih, tahajjudi, tarawih, ana magana akan su. Kuma ga littafin hadisi ana magana akai. Amma ka abin da yake dan tsuntuwa ne ka haɗa shi da ɗan halal, kaga ba daidai ba ne a karɓar ba daidai ba ne. Don haka to wannan shi ɗan abin da zan ce akan wannan. Kuma wato ya kamata mai la'akari da wani abu, yi la'akari da wani abu. Akwai mutanen da su Sun ɗauko kansu alƙawari duk abin da Ahlus sunna wanda suke cewa Ahlus sunna, tun yanzu dole ne ka yadda cewa wannan tamyizin yana nan. Akwai Ahlus sunna, akwai sufaye, akwai yan gargajiya. Wannan haka yake, ko ka da ko baka yadda ba. Haka ake, in da ka faɗi wannan an gane maka. Ka ce Ahlus sunna, to an san su kake nufi. Da an ce sufaye, an san su kake nufi. Da an ce yan gargajiya, an san su kake nufi. Mu dai a Najeriya wannan ta'arifin ya zama sananne. Da ka ce Ahlus sunna, to tanaka kai tsaye akwai wanda zai tafi. Da ka ce sufaye, duk wani mai wata ɗariƙa kowace iri ce, Tijjaniya, Qadiriyya, Hallutiya, Naqshbandiyya, Ibadiyya, shi a dukkaninsu suna ƙarƙashin sufaye. Haka kuma an kace Ahlus sunna, to dukkanin ƙungiyoyi na addini da ba sa danganta ga sufanci, to su kuma suna da. San su kuma mutane ayyuhan nasu, su ba su ita su sufaye ba ne, sai su Ahlus sunna, wato suna su ake cewa wato ƴan gargajiya. Haka ake. Ya ana Malam Musa wa Muawiya lokacin shekara 30 40 muna zuwa wa'azin Maguza. To sai da yake haɗuwa ake a tafi da kowa da kowa. To sai aka ware akwai Ahlus sunna, akwai sufaye, akwai kuma yan sadalu ake cewa da su. Su ba sa idariqa, ba sa izala. To su muke cewa yan sadalu. Su suna nan tsaka-tsaki. Su musulmi ne kuma alhamdulillah kowa musulmi ne. Amma wannan tamyizin wanda dalili yake sa a yi shi. An gane ko? Ko ba illa ba ne tamyizi din. Ba illa ba ne tamyizi din. Illa shine ka kore musulunci. Amma in dai musulunci asali yana nan, wannan tamyizi ba abu ne. Dan ba inda tamyizin illa ne ba za ka ce muhajiru da ansaru, domin shi ma tamyizi ne. Tamyizi ne muhajiruna da ansaru, amma dukkanin su musulmi ne. Amma cewa muhajirun ko a ce ahlu Badar, duk wannan tamyizi ne. Tamyizi ne, amma asali duka kowa musulmi ne. Amma wani aiki yakan sa ka samu wani sunan ƙari akan sunanka. Su wayannan ana kiransu Ahlus saboda komai sai sunna, sai abin da annabi sai sunna ake ce musu Ahlus sunna. Wani sai ai mu sufaye ne, ɗariƙun sufaye muke bi, sai ka bi ta hanyar shehi kafin a kai wajen manzon Allah ake sai musu sufaye. Ba haka ake ba. Wani ma cewa yi ko ga in ka zo ga manzon Allah ga shehinka, in ka manzon Allah ka ba shehi, to an fitar da kai daga halara. Haka suke faɗa. To kaga ai abin wato yana da ban takaici ƙwarai da gaske. To sun ɗaukar su alƙawarin cewar duk abin za ta yi Ahlus sunna, to za su to sai sun kore wannan abin, ko da hujja ta ƙarfi da yaji, ko ba bai sai an ƙirƙiro ta a ce ai ba daidai ba ne. In dai Ahlus sunna su ba akan wani mazhabi ko ta fahimta ta addini da Qur'ani da suka zo akai, to su kuma sai sun ƙirƙiro wani abu za ce wannan abu ba daidai ba ne, sun raba da wani abu nasu dan a ce ai daidai ne, ko ba ɗaya ba ne. Kuma abin takaici, abin haushi na ma'ana zan kare, har wani suke da su ma Ahlus sunna ne, ko da su sun fakale wa mazhaba, su ma haka suke yi. Su ma duk abin da ɗaya ɓangaren zai yi, to sai sun ƙirse wani abu ba daidai ba ne. Kuma ko hujja da ba sai da ita ba, in ta goyi bayan ra'ayinsu akan yan uwansu za su bi ta. To kun wannan duka ba addini ba ne, ya zama son zuciya kenan. Allah ya raba mu son zuciya. Allah ya raba mu son zuciya. Saboda haka ya kamata mu gane wannan suna nan cewar duk abin da kai ba su ce ai na faɗa karatu mu nan. Qur'ani ma ai ganin wani yake cewa wannan Qur'ani ma da zai samu ruwa dan masu ita wala da aje mana Qur'ani mu shi wancan zai bi. Dan me za mu riƙa karanta Qur'ani da yara suka rubuta? A Kano ake faɗa wannan. To wannan ya soki Qur'ani kuma kaga ya soki tahajjudi ko yake ta hadisan ma duka shakku ne, dan ya ce tahajjudi abin ai kaga daman shi ya abin da yake daman shi a wajen su ba gaskiya ba, dan ya ce ba daidai ba ne, ai kaga daman za a ce ta dirmujin ko ya ce hadisan ma duk shakku ne. Tun ka kawo tahajjudi to shi a wajen su shakka ne, saboda haka abin da kai ba daidai ba. An gane wannan ko? Saboda haka Allah ya mana jagoranci. Wallahu a'lam. Muna nan cikin suratul Furqan, mun kwana a kan aya ta 66, haka ne ko? A 60 da 60 na? Ni na san na fassara 66 aka tsaya. Shi ne. Mun fara magana akan Ibadur Rahman. Ibadur Rahman. Akwai ibad, akwai abid. Jam'i ibad jam'u abid. Abid jam'u abd. Akwai abdu bawa, akwai abid mai bauta. To in ka ce ibad jam'i ne na abid, kaman rajul ne da rijal.
a larabci. To duk wanda yake dukkaninmu gaba ɗaya, da kafirai da mu'minai da fata, kowa da kowa, sunan mu abdu, bayi na Allah. Jam'in shine abid, bayin Allah. Amma wanda yake ya samu promotion, wato ya zama ya fita daga kafirci ya zama musulmi, ya imani, kuma yake biyayya ga Allah, to ya zama abid, mai bauta kenan. Jam'in shine ibad. Zaka in ka karanta Qur'ani, zaka ina kai jam'in abid, zaka ana magana akan kafirai masu laifi. Ina kawo ibad, zaka ana magana akan mu'mine ne. Amma asali kowa abdu ne. An gane ko? To kun ga a nan da aka ce ibadur Rahman, kaga bayan Allah kenan, masu bin Allah kenan sau da kafa, masu kiyaye dokokin Allah, su ake magana akan kenan. Aka ce su ne suke tafiya a bayan ƙasa cikin nutsuwa, da ka gansu ka kamalin bayi. Idan wawaye jahilun sun musu abin nan, khatabahum jahilun qalu, sai mu aminci, sai su faɗa musu magana ta aminci. To shi abin da ake cewa jahili, jahili shine as-safi, wawa, alladhi la yazil kalama wala yad'u al-kalimata fi mawdi'iha, shine wanda baya auna zance, baya dora kalma a mahallinta, shine wawa. Shine me? Shine wawa. Kuma baya yin abubuwa bisa al-maqais, ba tabbata abubuwa akan al-maqais na al-khuluq wal adab, baya lura da ka'ida ta ladabi ko ta halitta wajen al-mu'amala. To wannan shine wawa, shine wawa. To akwai wawa wanda shine asafi, shine asalin jahili. To shi kuma jahilin nan guda biyu ne, akwai ummi, akwai jahili. Shi ummi shi ne yake babu, wato babu wani abu da ya yarda da shi, baya da wani ideology, ba wani fikira da yake tafi a kanta, shi kwakwalwarsa a wanke take, kawai abin da ya zo ko shiga yake fita. To shi wannan yana sauƙin karɓa al'amura, da ka masa wajen sai ya karɓa, sai a zauna lafiya da shi, ba shi ba a jaya da shi. Kamar jaririn da aka haife shi ne, mai sani balle jayayya. Ana cewa jariri, ana cewa wato wanne fito daga mahaifa, ana cewa ummi, shi wanda yake yau aka bai san komai ba. To shi kwakwalwarsa babu ko babu wani, babu wata fikira a ciki, yana da sauƙin mu'amala. Amma shi jahili ya akwai wasu itiƙada da ya riga ya riƙe yake tafiya a kansu, amma sun saba da ƙa'idar gaskiya. To shi wannan gaskiya duk sanda ka zo mu'amala su suna da wancan na sauƙin mu'amala domin shi sayo yake, kawai buƙata yake ka saita shi. Wannan ko sai ka fitar da tunaninsa tukuna, wancan tsohon lalataccen, sannan ka shiga masa sabo. To shi wannan yana buƙatar abin nan. Saboda haka jahala shi wauta, ala la jahalan ahadun alaina wa la jahala fawqa jahil jahilina, akwai banganin Laraba akai. Ya kamata mu kiyaye da wannan. Shi yasa suke cewa idza aka safihu fala tajibu wa khairu min ijabati sukut. Idan wawaye maka magana, domin sai a gane tsakai da shi waye wawan kenan ko wa idan wawaye ne ma ka daka tasa, shi zai ba shi cewa kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka. Idan wawaye ne yana ma wauta, kai ma kai masa wauta, kun zama me? An yi ragas kenan, kun zama ko biyu kenan. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan shi ɗan ƙarin hasken da za mu yi. Kuma ana bayani akan siffofin bayan Allah na ƙwarai. Mun fara su ne suke tafiya a bayan ƙasa cikin nutsuwa. Idan jahil ya musu wauta, kowa ya musu wauta, sai to ba ruwanmu, sai su faɗa masa magana mai kyau. Sannan kuma su ne suke kwana suna sallah, sujjadan wa kiyama, wannan bayan Allah kenan. Sannan kuma su ne kullum suke addu'a, suke neman tsari daga wutar jahannama. Rabbana sa'amna azaba jahannam, suna ta ya Ubangiji ka kawar da azaba jahannama, domin ita azaba jahannama azaba ce wadda ke mai dorewa, mai dawama. Allah ya kyashe mu. Domin ita ta munana kuma ta zama mazauni matabbaci ga bawa inda mutu jahannama ce, Allah ya kare mu da ita. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce daga cikin sifofin bayan Allah ɗanan na ƙwarai, wallazin su ne waɗanda idza anfaqu, idan sun ciyar da dukiya da Allah ya ba su akan iyalinsu ko kuma za su yi kansu hidima, lam yusrifu, ba sa yin almuzaranci, wa lam yaqturu, ba sa yin ƙoro, ko lam yuqtaru, wato ba sa wato ba sa ƙoro. Wa kana, sun kasance ciyarwa da suke yi bayan zalika, tsakanin almubazaranci da ƙwauro, ƙawaman, suna nan a tsakiya. Wannan shine halin da suke yi, kamar yanzu a cikin wato wala ta azaka magaluta ila ulika wala sabqul albasi fatwal maluma suratin suratul Isra'i. To in ka tashi, wato kada ka makale hannunka kai rowa, kuma kada ka bayar duka ka zo ka rasa. Idan ka makale, wato za a zarge ka ta kauda maluma. Idan kuma ka bayar gaba ɗaya, za ka kuma da cewa wallahi da na su da ban bayar, irin abin da ba shi kita kyautar shiga da kai kuka. To ba a san wannan, ana so ne ka zama tsaka-tsaki. To wannan shine alama kai bawan alkasan abin da kake wajen tattalin arziki kenan. Ana wato la tufrid wala ifrada, ba ƙauro ba zare, haka ake. To wannan sifa ce ta bayan Allah. To wannan ya kawo bayanai sifofi masu kyau, to kuma sai ya kawo sifofi kuma wanda na sabo ne, su kuma suke guda su bayan Allah din. Ga abin da suke mai kyau, kuma ga abin da suke guda mara kyau. Sai ce wallazina, su ne waɗannan da la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa bautawa tare da Allah wani abubuwan daban. Shine ai la yashkuna fil ibadati ma Allah ahadan, ba sa tarayya wajen bautar Allah tare da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ko ba sa kashe rai wannan da Allah ya haramta a kashe, illa bil haqq, sai da gaskiya. Gaskiyar nan shine haddi na shari'a, wato kufurin ba da iman, wanda ya kafirce bayan ya imani, to za a yi masa haddin kisa na ridda kenan. Wato zinan ba da isan, ko yayi zina bayan ya yana da aure, kuma bayan yana da aure, to shi ma za a kashe shi. Sannan kuma wato a wannan wa qatlun ba da hirman, da kuma kashe rai wannan ba a ce ka kashe ba, kisan kai kenan, to shi ma za a kashe mutum. Wannan su ne haddin shari'a ake kashe guda uku. Zinan, wato zinan ba da ihsan, wato ritun ba da iman, da kuma wato qatlun ba da hirman. To shine haƙƙi na shari'a. Sannan wala yaznun, ba sa aikata zina, ba sa yin zina. Wala yaznun, ba sa yin zina. Wayannan halaye guda uku, shirka, kisan kai, zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku da aka mata, yalqa asama, zai gamu da ubar laifin da ya aikata a wajen Allah, sai ya kiyaye kansa. Kun ga an kawo zina a cikin zancen shirka da kisan kai, na cewa zina ɗin nan suna da alaƙa. Can ma suratul Isra ya kawo ta tare kasu. Saboda haka a kiyaye zina, mun ta bayanin ta cikin suratul Nur da suka yi wata dan illata da kaidar ke. Saboda haka duk wanda ya ɗaya daga cikin ukun nan, to yalqa asama, zai gamu da ƙubar laifin da ya aikata a wajen Allah na yayi shirka ko yayi kisan kai gair ba gair ba sabon, ko kuma ya aikata zina. Allah ya kiyashe mu. Ba wai wato uqubar ga take shine Allah ya ce yudha'af, za a ninka masa, law za a ninka lahu a gare al'azabu, za a ninka masa azaba yawmul qiyamah, da kiyama, ko kuma yudha'af, qira'a ce guda biyu, yudha'af za a ninka masa, yudha'af za a ninninka masa. Me za a ninka masa?
Za a ninka ne lahu a gare shi azabu, wato azabu yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa yakhlud, kuma zai dawwama fihi a cikin wannan azaba din, muhana, yana cin wulakanci. Ga ninkin ba ninkin na azaba, ga kuma wulakanci. Kun ga wani abu ba kankani ba ne. Allah ya tsare mai tsare imanin mu. Allah ka raba mu da shirka, Allah ka tsare hannun mu gabarin kisan kai, Allah ka shiga tsakanin mu da zina. To sai summa inna sabata ta'dhib al-azabi huwa shirku ma irtikabil ma'asi, fatada'afa lahu al-uqubata ala shirki wa ala ma'asi. Domin abin da yake kawo nan ka azaba shine aikata shirka da aikata sabo, da aka ninninka masa wannan uquba, wannan an yi masa ne akan shirkarsa da sabon da ya aikata. Shine kamar yadda a za mu gani ya zo daga hadisi Ibn Abbas lokacin da wannan ayar ta sauka, wato a lokacin da wannan ayar ta sauka sai ya zama da cewar sai kowa suka kare, sai kuma kowa ya karaya. Suka ce to mu ya yi wa'akin Allah, wannan abu ina tsauri da yawa. Wa qad qatalna nafsa allati harama Allah illa bil haqqi wa atayna al fawahisha. Saboda sun tuno, sai suka tuno ayyukan da suka yi na baya, kuma kun san mu'mini kullum yake. To shine sai Allah ya saukar da wata aya: qul ya ibadi asrafu ala anfusihim la taqrabu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ku bayina sai sai ce ibadiya, ashe baya ne masu bauta amma suke da suke jin tsoron kuma ko wani abu ko akwai kasasaba a ciki. To kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, shi mai gafarta. Abin da ake buƙata kenan shine tuba. Domin ya zo a hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi, an zama yana cewa wallazi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a biqaumin yuznibuna fayastaghfiruna fayaghfir lahum. Da ba ku zunubi ba, da sai Allah ya tafi da ku ya kawo jama'a suna zunubi suna neman gafara, Allah ya gafarta musu. Kenan alamar kai cewar kai bawan Allah ne, to ya zama wata ran za ka yi laifi ka tuna Allah kuma ka koma. Domin laifin laifi sai illa man asaba, su ne annaba, su ne ma'asumai, su ma Allah kariya yake ba su. Amma dukkanin bawa yana ita da kuskure. To kuskuren nan kai tuna Allah ka koma, to shine kai bawan Allah ne kenan, kuma shi ne ke kaya da shi Allah ne kenan. Amma kai kuskure kuma kai girman kai, kai ka isa, tun ka shiga wata layi, kai girman kai kenan. Saboda haka wannan sai sa ima azaba. Sai ce innal yastakbiru an ibadati, wanda suke girman kai ba sa mun bauta, su yi kuskure su gani ne mai karɓar tuba su tuba, su je su sha'anin gaban su, za su shiga wata jaba su dawo a cikin ta. Allah ya kare mu. To shine sai shi sa ne ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba wa amana ya imani wa amila salihan kuma ya aiki mai kyau. Kenan bayan ka tuba to kuma sai ƙoƙari kamar bayan tuban naka da aiki mai kyau. Ba ka ce na tuba kenan kuma kai zaman ka ba, a ka yi ƙoƙari ka cike gurbi, ka cike wancan gurbin da kai kwarin da ka samu a rayuwarka ba daidai ba. Yanzu ka tuba to ka yi ƙoƙari kuma ka yi aikin da zai mai wancan aiki mai kyau. Fa ulaika, to su waɗannan da suka tuba suka aiki mai kyau, yubadillahu sayyi'atim hasanat, Allah zai canza musu wa'ancan muna aikin da suke da wancan shirkan da zinan da kisan duka Allah zai canza, zai koma da shi mai ayyuka masu kyau kuma ya gafarta musu ya ba su lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai lahum a gare su. Lam yazal muttasim zalikum, Allah bai gushe ba, yana nan kullun shi mai gafara ne ko mai jin kai ne a bayansa. Saboda haka ake buƙatar wato bayi su riƙa tuba. Inna Allah ya zo a hadisi, inna Allah yabsutu yadahu bil layli yatubu musi'an nahari, Allah yana shimfida hannun rahamarsa da dare tuba, zai karɓi tuba wanda suke laifi da rana. Wa yabsutu yadahu bil layli bin nahari yatubu musi'an nahari, kuma ya shimfida hannun rahamarsa, yana shimfida hannunsa da rana zai karɓi masu laifin dare su karɓi tubansu. Hatta tadlu ash-shamsu maghriba, har da rana ta fito daga wato mafaɗarta. Wato idan a ƙarshen alƙiyama zo kenan, lokacin da yake za a ce ko ba za ba rake, idan ƙarshe ya zo watan za a waye gari muna zaune kurum, sai a waye gari rana ta fito daga yamma, kaga al'amari ya ɓaci kenan. Sai ta zo tsakiya kuma ta zo zawali kuma sai ta koma, gobe ma haka kwana uku, sannan kuma Allah ya san abin za a yi gaba. To a wannan lokacin ba karɓar tuba, amma in dai rana ba ta fito daga yamma ba, tana fitowa daga gabas, to in ka tuba Allah zai karɓa. Shi yasa suke cewa la kabirata la sagirata mal israr wala kabirata mal istighfar. Wato la kabirata mal istighfar, in ne kana istighfar to wani babban laifi, ko mai girman laifi, tun daga an ce shirka, kisan kai, zina, Allah ya ce yafi an tuba. To in dai zaka tuba, to ba wani laifi babba.
Sai wannan istighfarin ya rushe shi, ya rugurgura shi. Amma kuma in ba za ka tuba to la sagirta, ba wani ƙaramin zunubi in ba tuba. Domin aljabalu min alhasa, ana samun dutse daga tsakwa yake fara. Wannan ƙarar sai tare kuma zo salaka mutum. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon tuba. Shi yasa ya ce wa atbi sayyatal hasanata tamwa wa khaliqina bi kulli annabi sai faɗa ma Ma'azu, ya ce wa atbi sayyatal hasanata, wato idan kayi mummuna to ka bi da shi da kyakkyawan aiki, tamwa sai ya share wannan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, kuma kai mu'amala da kyakkyawar mu'amala sai ka samu wucewa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Na'am. Allah ya ce wa man taba, wanda ya tuba daga zunuban da yake aikata wancan da aka ambata ɗin nan ba, wa amila salihan, yayi aiki mai kyau. Kun an ce tuba sai an yi magana aiki mai kyau. Fa innahu, to shi wannan din da ya tuba yayi aiki mai kyau, ya tubu ila Allah, Allah zai karɓi tubansa, wato shine yake koma ga Allah hakikanin koma, kuma Allah zai karɓi tubansa, zai yafe zunubinsa, ya yujazihi khairan, ya saka masa da alkhairi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa atbi sayyatal hasanata tamwa, ka bi kyakkyawan aikin ka da ka bi mummunan aikin da kyakkyawa zai share ta, sannan kuma kai mutane mu'amala da hali wanda yake mai kyau. Sannan sai ya ci gaba da bayanin dai miyagun halaye wanda bayan Allah ba sa aikata. Sai ce wallazi su ne waɗannan da la yashhaduna zura, ba sa halartar barna baɗala, ko ba sa yin shaida ta zur. Wato ba sa yin shaida ta zur, ko kuma ba sa halartar gurin da ake aikata barna. Duka shahada ta nufa haka nan, shahada ko abin zaka ba da shaida, shahada ko kuma halarta, duka ma'ana ta ɗauka nan. Wa idza marru bil lagwi, idan kuma sun wuce gurin da ake mummunan zance, yasashen zance, ake wasa ko ake abin da ba daidai ba, marru kira musu, sai su wuce da isa, su kau da kansu, ɓatare su wuce, wato su nuna damuwa da abin da ake a wannan wajen. Wannan su ne bayan Allah. Amma ba zai ba kana bayan Allah kuka gana barna, kana karanta farci ka wuce, a ba bayan Allah ba ne kai. Shi yasa ake cewa, asa riwaya kisa ake cewa wani an tura wani mala'ika ya halakar da wani gari, sai zo ya ga akwai wani mutumin kirki, kuma a da Allah in akwai mutumin kirki a gari ana tsere da shi. Sai kuma ya ce Allah ai garin nan da kace halaka akwai wani bawan ka Abdul Salih. Sai ce bihi ta ka fara halkawa da shi. Mala'ika ya ce bi annahu ra'al munkara falam yataghayyar wajhuhu min ajli, domin ya ga ana barna amma ko fuskar sa bacin saboda neman yarda ta. Ashe kenan in ba za ka iya ba, domin hana barna uku ne, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati bi lisanihi, fa lam yastati bi qalbihi. To ka hana da hannunka in kana da ƙarfi, in ba za ka yi ba ka yi magana, in ba za ka yi magana ba fuskar ka ta nuna zuciyarka ta to shine ka zama bawan Allah. An gane ko? To shi yasa ita wannan shaida ta zo tana da illa ƙwarai da ke. Yasa mun karanta a bayanin azumi, mallam da qaula zur wal amali fa laysa la hajatu fi an yada ta'amu wa sharabu. Wannan bai daina magana zur ba ko shaida zur ba, to ba ruwan Allah ya ci abinci ko ya ci abinci da azumi. Allah sai zama wata rana ya ce ala unabikum bi akbar kaba'ir, ba ku labarin, ya ce da sahabbai, hadisi na Imam Muslim, ba ku labarin mafi girman zunubi ba. Yace kace ka ba mu labarin, ya ce al-ishraku billah, shine yin shirka da Allah, wa huququl walidai, da kuma bijirewa iyaye da yi musu wato tawaye. Yana kashingide sai ya tashi ya zauna, ya ce ala, ku saurara, wa qawlu da magana ta zur da shaidar zur. Yace fa ma za la yukarriruha hatta qulna laita sarkata. Yana maimaita, ya ce sai muka ce amma annan sallama da ya shiru, to da yake ta ku saurara, wa qawlu zur, Ala wa qawl zur, ashe ana cewa magana zur ba kanin al'amari ba ne. Shi da zur ko magana zur shine ƙarya ba gaira ba sau, musamman wani zaman da ake ciki, dan neman dan abun miya ko dan neman goyon bayan wani mutum, ka je kai ta shirya da ƙarya, ana ba kuɗi, ana kan ana yaɗa ka, ana cewa ai kai sojan maka ne na gaskiya. To wallahi ka ci makal. Allah ya kiyaye. Eh, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare harshen mu, musamman da azumi ɗin nan, ba ma lokacin azumi, ko lokaci ana buƙata ba ya kiyaye harshen sa domin kada ya jawo kansa nauyi, ka shiga hurumin mutane. Inna alaikum lahafiz kiraman katibina, za a rubuta ma nauyi da yawa. Bawan Allah, ka tsare bakinka. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. To balle kuma a ce abin da kake faɗa ma ƙarya ne, sharri ne, ƙage ne. Allah ya kiyashe mu. Daga sifofin bayan Allah su ne wallazina idza zukiru, idan su ne waɗanda idan an yi musu wa'azi, wa'izu kenan, bi ayati rabb, da ayoyin ubangijinsu, lam yakhirru alaiha sumumiyana, ba sa fuskantar wa'azi da kurumta ko da bibantaka, to suna sauraron wa'azi, ba sa toshe kunnensu, ba sa rufe idon sun ga wa'azi. To bayan Allah kenan. Eh, bal kharaju sami'ina nadira muntafi'ina, to suna karɓar wa'azi su saurara kuma su yi amfani da shi. Wannan shine bawan Allah. Sannan wallazina, su ne dai bayan Allah na ƙwarai, ya ƙuluna, wanda suke addu'a kullum suna cewa rabbana, Ubangijinmu, hab lana, ka ba mu, min azwajina, daga matayenmu, wa zurriyatina, da kuma zuri'anmu, qurrata ayun, wato farin ido, abun farin ciki, waja'alna, kuma ka sanya mu, imaman, abeban koyi mutaqina, ga masu tsoron Allah. Wannan babi ne tarbiyya, cewar wato bayan Allah na kware su ne waɗanda wato suke burin samun iyali na gari, mata kenan. Dan daga san ka samu mata ta gari, to ka kafa ɗan bar tarbiyya, ka kafa ɗan bar ka samu ɗa na gari. Amma daga da tiran kari ake barin tubani, tiran ake barin tubani, ko kamar da Bahaushe yake faɗa, daga sannan baka samu mata ta gari ba, ko baki samu miji na gari ba, to zancen tarbiyya ta gari kuma babu ita. Daga nan ake fara miji na gari, mata ta gari, to an samu ɗigon tarbiyya, daga nan kuma za a samu ɗa na gari. To suke cewa Allah ka ba mu daga matayenmu da kuma ƴaƴayenmu. Suka fara ambatan mata kafin, domin wato mata ki samu kamar ƴaƴaye, shine qurrata ayun, wato abin zai samu wato farin ciki, farin ciki. Domin ita qurrata qarrul aini tana da ma'ano da yawa, ba sai mun koma a kansu ba, amma dai ma'ana ta farko tana nufin wato sanyi na hawaye ko na idaniya, domin shi hawaye yakan yi sanyi a lokacin farin ciki da jin daɗi, yakan yi zafi a lokacin baƙin ciki da wahala. To idan hawaye zo yana zafi, shi sa mutanen madada wannan tarbiyya ce kiyaye ta. Idan aka da yake da ba lokacin fitsara bai zo ba, yarinya uba iyaye ke samu mata miji, sai a ce za a baki wane, to za ta yi kuka. Idan ta yi kuka sai tsohuwa ko ta kishiya wata sai ta shafa hawayen haka ta ji. In ta ji hawayen da sanyi to tana so, domin sanyi alama ce ta asurur wa dhahik, karul aidi kenan, tana wato idan ta yayi sai ta ji daɗi kenan, sai hawaye na daɗi ya zubo mata. Yanzu kamar za a ba wani kai ko na ji daɗi, to sai hawaye. Amma inda zafi to alama ce ta bata so. Eh, akwai damuwa, akwai ciwo, wannan abun bai mata daɗi ba. To a daga nan ake gane sai to a sake shawara. To wannan dai al'ori irin na da irin wani abubuwan ɗan dabarun duka an mance su. Sannan ko kuma idan wato qurratu ayun shine wato jin daɗi, farak, ya zama rayuwa ta farin ciki, domin idan ido ya zama wato ya zama farik, to zaka iya bacci. Idan baka da wata damuwa zaka iya bacci. Amma idan damuwa, suka ce wai iza wato iza habar iza zahabar mene zahabar ruqadu, iza fazi'al fuadu zahabar ruqadu, iza fazi'al fuadu, idan ƙwaƙwalwa hankalinta ya tashi, to bacci kuma sai ya gudu, ba da gurin zama. An gane ko? To ana samun biyu, kamar da farin ciki, bakin ciki ke hana bacci, to farin ciki ma yana iya hana bacci. Sai dai wannan na daɗi ne, wannan kuma na wahala ne. An gane ko? To sannan to wannan shine. Saboda haka to kenan Allah kawo daga ƴaƴanmu da matanmu wanda za mu yi farin ciki, mu ji daɗi mun gansu. To irin wannan zuriya ake so.
Sannan ka sanya mu ne abun koyi. Imaman bai ce a matan ba, domin imaman ismu jinsi ne, kamar sun mani kurjukum tiflan, ai atfalan ne. Saboda haka ku sanya mu ne abuban, wato mu zama abuban koyi, mu zama ga wato mu zama kudwa kenan. Sannan sai Allah ya ce ula'ika.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
كذبتم فسوف يكون لزاما. Allahu akbar. Amin, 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 amin. Sa mu cika da imani. Ula'ika, waɗannan bayan Allah da masu wannan ayyukan, masu gudar waɗancan ayyukan da aka ba da kuma masu waɗannan ayyukan da aka ambata, su ne bayan Allah na ƙwarai. Ga abin da suke aikata, ga abin da suke ba sa aikatawa. Kai ma ana so ka zama daga cikinsu, domin ce waɗannan su ne zonal gurfata ake ga suke, wato ake ba sakamako da manya-manyan ɗakuna na gidan aljanna, katangu manya-manya, saboda me? Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi ala ta'ati bisa bin Ubangiji. Domin ka bi Allah sai ka yi haƙuri. Kana jin bacci da asa ce alsatu khairu minan ka taso. Da rana kana cin harka ka ta neman ɗari da kowa sai a ce Allahu akbar, fito masallaci. Da la'asar haka. Yanzu wani a can yana abin nan, amma kai ka zo ka zauna kana sauraron wa'azi. Duk wannan sai ka yi haƙuri. To wannan haƙuri a wajen bin Allah yake za a sa a gadar musu da gidajen aljanna maɗaukaka, katango manya manya, algurab gurfata kenan. Wa yulqauna fiha, kuma za su gamu, ko yalqauna bi takbir wa tashdid kenan. Wato a cikin aljanna za su gamu da tahiyatan wa salaman, wato gaisuwa da aminci daga mala'iku. Salamun alaikum ibtu malakul hadin, salamun qawlan min rabbin. Haka ana ce lale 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 bishra kum al-yawma, ana muku albishir lale lale. Saboda me? Sun yi haƙuri sun ba Allah, sun yi haƙuri sun guji saban Allah. To wannan shine daman shi haƙuri guda uku ne: ka yi haƙuri akan bin Allah, ka yi haƙuri akan barin sabo, kuma ka yi haƙuri da in wata musiba ta biyo baya akan wannan abin da ya same ka. To shikenan sai ka yi agarke ka haike kenan. Ba wai tarba ko za a yi musu da aminci ba, a'a, in sun shiga aljanna wannan manyan ɗakuna, khalidina fiha, suna masu dawama a ciki, hasunat, kai ya kyautata ya inganta, mustaqarran, ya zama gurin matabbaci ko muqam mazan masauki, wato gurin za a sa su zauna a nan. Wannan kam gaskiya abu ne mai kyau, wato abu ne mai abun gwamman shi, abun daɗi, wanda su a samu wannan su ne ibadur Rahman, su ne bayan Allah nan, su ne za su samu wannan. Allah ka sanya mu a cikin su, Allah ka yi mana muwafaka. Shine ƙarshe sai Allah ya kawo kuma ƙarin bayani akan duk abin da aka yi a baya ɗin nan daga farkon zuwa yanzu. Sai aka ce kul, ka ce da su, wato ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da kafirai wanda duk mun ga yi bayanan da aka yi a baya, sun ce kaza, sun ce kaza, ma ce an ce Kirista ga ce wa man Rahman, duk irin wannan abin da suke an yi bayani akan kafirai da halayensu, yanzu kuma an yi bayani akan mu'minai da halayensu, kuma an faɗi sakamakonsa, ko an faɗi sakamakonsa. To sai za a yi ɗauraya kuma wanda za ta, wato za a yi abin da ake cewa wato a tsumagiyar kan hanya, ko a ce ɗiban karan mahaukaciya, an gane ko? Ya ce da kulka ce da su ya Muhammad sallallahu ka faɗa ga kafirai da ma mu'minin, ma ya abubukum rabbi, wato Ubangiji na bai damu da ku ba, ba ruwansa da ku, laula du'a'ukum, ba dan bautar da kuke masa ba, ko ba dan roƙonsa da kuke ba, domin ku ba yake da na kware, ba dan wato idan kai kana ba Allah baka roƙon Allah, duk ruwan Allah da kai kenan. Du'a a nan shi ma kamar wancan da makaranta da cikin suratul Nur, la tajalu du'a ar-rasuli, domin du'a dan yana ɗaukan du'a shine kira, ka ce wa na zo. Du'a yana nufin addu'a, an gane ko? Kuma yana nufin bauta. To ba dan nan ma kuma sun fasara shaka nan, ba dan wato bautar Allah da kuke yi ba, Ko kuma ba dan roƙon Allah da kuke yi ba idan kun shiga musiba dan Allah ya yi muku, to da ba ruwan Allah da ku. Faqad kazzabtum, wato ya ma Allah zai damu da ku bayan kun riga kun ƙaryata alqur'ani, kun ƙaryata manzon Allah. Wani ya ƙaryata alqur'ani, ƙaryata manzon Allah, ya ina ruwan Allah da shi? Ya fita daga hadarar Ubangiji, an gane ko, ya shiga hadarar shaidan, Allah ya kiyashe mu. Da haka wannan saban da yi, ƙaryata Allah da yi da ƙaryata manzon Allah, kin aiki da Qur'ani, fa sawfa yakunu al'azabu lizaman, to zai zama azama ta zama matabbata, wata mai tabbata a gare shi, wacce ke za ta ci gaba daure a kansa. Shine mulaziman lakum fil akhirati ba'da ma yahul lakum bidunya, wato za ku samu azaba a lahira, bayan nan kuma wahalar za ku sha a duniya. Allah ya kiyashe mu. Ƙarshe ya kawo wani hadisi a nan daga Bukhari Muslim, ya ce bin Mas'ud faɗe shi, ya ce abubuwa guda biyar sun riga sun wuce: akwai ad-dukhan, akwai al-lizam, akwai ar-rum, akwai al-barsha wal qamar. Yace wani abu alamomin tashin alkiyama, wato yau mata ta samu dukhanin mubin, hayaki da zai zo, an ce ita ce yunwa, to haka an yi ta wuce, irin a samu tsannan fari ɗin nan wanda yake mutane su riƙa cin abu ma da musamman shi ba. Sannan kuma akwai kuma iktar mata satu wa shakal, akwai tsagewar wata, shi ma ya wuce. Akwai kuma Roma, alif lam gurbatu, shi ma wannan yaƙin an riga an ya wuce. Akwai yawma da bata shi kubra, yawma da bata shi kubra, to shi ma ya wuce, shine kisan da aka yi wa kafirai a yaƙin Badar. Sannan kuma akwai lizaman, shi kuma kama su da aka yi, aka bautar da su, kowa ya fashi kansa. To su ne abin da wannan a sura ɗin take nufi. Kuma ina ganin game da addu'a da aka fasara a cewar ba dan addu'a da kuke yi ba in kun shiga cikin musiba Allah ya yi muku, da ba ruwan Allah ne. To ta addu'a za mu ƙare da ita, cewar addu'a, duk addu'a da ka gani ana duniya kala biyu ce: imma du'a'un lidaf'i aw du'a'un liljalbi. Ko dai addu'a ce ta neman tunkuɗa sharri, ko kuma addu'a ce ta neman janyo alheri. Duk wata addu'a gani, ko dai wani alheri kake nema, ko wani sharri kake nema ka tunkuɗe shi, ko ba haka ba ne? Wannan shine addu'a. Duk addu'a duniya za ta dawo ɗaya daga cikin wa'annan ne. Ko me kake roƙa to zai faɗa, ko dai neman alheri ne ko kuma kare sharri ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To wace ya kamata ka fiye yawaita addu'a din? Wace mutum ya kamata ya fara ya fiye ya fanye? Neman alheri ya kamata ka riƙa yi ko neman kare sharri? Wanne ne fi bayan Allah? In ce ka zaɓa dai wanne za ka yi? Neman alheri ko samu fara fara? To ba ga ba ne. Abin da suka ce a ƙa'ida shine daf'ul mafasidi muqaddamu ala jalbil masalihi, shine ƙa'ida usuliya. Ƙoƙarin tunkuɗa sharri shi ake gabatarwa akan janyo alkhairi, domin ka janyo alheri, in sharri ya zo sai hada da kai da alherin gaba ɗaya ma mai ku, ko ba haka ba ne? Shi yasa aka ce a la tasubbu alladhina min dunillahi fa yasubbu adamu gadin, kada ku zage mu ba kan bauta ba wannan ba. Ai zagin mu muke ba haram ba ne, ko ba haram ba ne, amma in kai shi kuma zai jawo a zagi Allah da kake bautawa. To ka ki zagin gunki shine dabul mafasidi, dan zai jawo alherin da za zagi Allah ka ba. Yawancin zaga a yawancin tuku da sai a nan alheri kuma yake zuwa, a nan yake zuwa. Suka ce dabul mafasidi muqaddam ala jalil masalihi, sai in an samu istisna'iyat kuma ana samu wani kuma da mai yake. To da haka to yi kurewa ƙoƙarin neman shi, za sami kullum yake ƙoƙarin a faɗa masa sai da ya guje shi. Dan ka guje shi ka zauna lafiya, an gane ko baka da ko kwabo, aka waye gari lafiya kalau, ba wata barazana, ka yi abin nan, ko ba haka ba? In kana so ka gwada gani, ka kawo kura, ka kawo akuya, ka ɗaure ta, ka ajiye mata dusa, ka kawo kura ka ɗaure kusa da ita, me zai faru? Ba za ta iya ci ba. Ba za ta iya ci ba saboda me? Fargaba. To me dabul mafasid a nan? Ka janye kura din, to ko ba dosar sai ta nema ta ci, ko ba haka ba? Amma ga dosar, amma kuma ga zai yiwu ba. To saboda haka mu yawaita addu'ar neman kariya daga sharrin siba, mugun da mugun ne malam. Allah ya kiyaye mu. Ita kuma addu'a sirrin karɓar ta abubuwa ne guda biyu, in ka ga dama ka ƙara na uku. Na farko shine wato al-ikhlas. Ikhlas, ka yi da gaske Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In dai kai addu'a da ikhlasi, to kowane sunan Allah ne ka kira, ko Qur'ani ka karanta, ko salati, duk abin da ka kira sunan Allah, to shine ismul azim ɗinka bayan kai ikhlasi. Amma in ba ikhlasi, ko ismul azim ɗin na gaskiya ka kira, in dai ba ikhlasi, Allah zai karɓa maka ba. An gane ko? Ikhlasi. Abu na biyu shine aklul halal, ka ci halal. Atib mat'amak tujab da'awatak, haka annabi sallallahu alaihi faɗa Sa'ad. Da ka ci halal to ka gama addu'a. Ko ma yaushe kai addu'ar ka, dan ga wani duk rukunan addu'a sun cika a kansa, amma an karɓa masa. Yutilu safara, ash'asa, agbara. Wannan yana cin abin tausayi, yana cin abin za a tausaya masa. Amma me yasa? Mat'amuhu, mashrabuhu, guziya, ana yi sajabu, ba za a amsa masa ba. Ba ma shi ciyar da shi aka yi, ma shi ciyar da shi aka yi, amma da aka ba aka masa ba. Ba shi ya ba shi a ciyar da shi aka yi sai ba karama. Saboda haka cin halal yana cin wajen karɓa. Sannan kuma ka yi ƙoƙari wato wajen bibiyar mazanin kabul du'a, wato gurin da ake cewa karɓa na, wato kyauta zan karɓa addu'a, ko wasu addu'o'i ne ake zan kai su Allah zai karɓa, ko wasu wurare aje Allah zai karɓa. Dan addu'a tana karɓuwa da yanayin lokaci da guri da yanayi, duk ana samun karɓa addu'a wannan. To an kiyaye wannan insha Allah, ga da garwar Ramadana insha Allah muna fata Allah zai karɓa mana addu'o'in mu. Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Anan ne da muka ci za mu kare karatunmu na bana insha Allah a wannan majalisi kuma a wannan masallaci mai albarka, kuma sai in Allah ya kaddara muna cin masu numfashi, idan Allah ya kai mu baɗi ko wata baɗin insha Allah. Na faɗa na ce ba za mu yi dogon bayani ba, ɗan kalmomi zan faɗa, sai shi masu majalisi su ma su faɗi kalma. Na ga Malam Abubakar ya zo, na kuma shi ne bakon man, ai shi ba bakon ba ne, yana nan? Yana nan ko? Yawwa, ai shi dan gida ne macijin mata. Eh, dan gida macijin mata haka ake cewa. Eh, ba to, shi ai shi da macijin mata da macijin tsumma ai duk matsala ba su da matsala. Mai wasa da macijin tsumma cewa salin wato zan dan kallo lafiya, mai wasa lafiya, ba rigima macijin tsumma. Mai wasa lafiya dan kallo, to shi kuma macijin mata shi ma suna da matsala, ba cuta tsakaninsu. Ana zaune lafiya, an san juna kenan. Eh, insha Allah. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya kama wannan lokaci bisa iya ƙudurarsa ce da ikonsa, kuma ya kaddara muna cikin ƙoshin lafiya gwargwadon hali, kuma mun zo an yi wannan karatu kamar da aka saba duk shekara. Allah muna gode maka. Allah kuma ƙara mana lafiya, ƙara mana tsawon kwana da imani, ka nuna mana na baɗin baɗaɗa. Abu na biyu shine cewar manyan baƙinmu, zama shi mun ce ba ɗan ba baƙo ba ne, muna fatan alkhairi. Na san da yake suna shi da muke karatun su ya kawo mana ziyara domin to shi ma Allah ya saka alkhairi. Duk abin da kuka yana yiwuwa, bawo ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki, yadul wahida la tusafir, yadul wahida la tusafir, hannu ɗaya baya tafi, sai an haɗa guda biyu. To an haɗa guda biyu to za a yi tare, za a zauna lafiya. Husaini Kauce ilimi aka yi ku ba shi na ba, yana cewa shi tafi alheri ne, ko mata ka ce ku tafa kaki, to wata za ka tafa kai ta wallahi ta fita ta tafi, ko ba haka ba? To haɗin kai yana da kyau ƙwarai da gaske. Duk wani abu yana gudana a nan masallaci, mutane da sun bayar da gudunmuwa tun daga farkon wannan wata har ƙarshen har zuwa yau ɗin nan, kowa da irin gudunmuwa da ya bayar don tabbatar wannan karatu. Akwai shi babban kwamitin masallaci, wannan babban sakatarensa Suleiman da mataimakansa suke kaiwa da komowa don ganin abubuwan da ake yi a nan ɗin sun tabbata. Duka muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi. Sannan kuma akwai kwamitin matasa masu ɗanyen jini, su alarama ga suna an sha rawa ne. Eh, da shi da awa da shi mutum kansa. To gaskiya suna da mu kuma aka kizo. Yanzu ai sai mu bacci da ido biyu, ya kwanta mu da ido ɗaya, mu tarwa namu mu da zaka, tunda mun ga akwai magada, eh, magada annaba ba magada arnan baya ba, magada wanda za su mai gurbin mu insha Allah da alkhairi. To muna musu kyakkyawan fata, sun yi tsare-tsare kuma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, tare da haɗin gwiwar su babban kwamiti, tare ake tafiya kafaɗa da kafaɗa, cuɗe irin cuɗe ka ake. Saboda haka Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya tsawaita rayuwarku, ya ƙara inganci. Mu kuma da muka yi tafiya muka zama tafiya ta fara nisa, to Allah ya sa mu isa lafiya. Akwai 'Yan agaji da 'yan hizba da ma tsaron sirri da ɓoye, gaskiya su ma suna ba da gudunmawa ainin ainin, domin kullum zama lafiya ba zama ɗan saki, har ka tsaro da muhimmanci a rayuwa. Kuma kullum abin da ake magana kenan a ƙasar nan. Kuma na ji daɗin abin da aka yi cewar wato martaba sarkin Kano 15 ya ba da shawara saboda irin abubuwan an yamutsa garin nan ƙwarai da gaske game da harkar sallar nan. Kowa hankalinsa, domin kowa ya bushi suka ce ya sai kuma kowa yana da haƙƙi, dukkan suna da haƙƙi. Wannan doka ta tarayya ta tabbata shine sarki bisa doka ta so, wani kuma doka ta tabbata shine sarki, saboda haka suke zaune. To kuma kowa ya ce sai ya yi hawan sallah, kuma kowa da magoya bayansa. To amma saboda kullum shi sa ake son mutum ya zama dattijo ba zarcizo ba. Kusa akwai zarcizo akwai dattijo, ko ba haka ba? To martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya gaji mahaifinsa, domin mahaifinsa yana da kawaici, kuma duk abin da yake na fita rigima ba za ka same a ciki ba. Kuma na tabbata da yan watan duk abin da ake ɗana ba, in an ce ka kilif na minti 5 da aka ce Aminu ya yi magana akan wannan dabbar da ake, ba ka kawo ba. Ya ja bakin sa ya shiru, ya bawa shari'a ta yi aikinta, ya bawa doka ta yi aikinta, kuma abin da aka san gaba kenan. Ya zuba ido abin da yake na gaskiya ya tabbata, shikenan sai a sallama. Ya ba da sanarwa cewar ya janye zancen hawan sallah, domin mutanen sun ɗauki ɗamara ko ana sai sun yi, suna da ‘yanci suna da dama. To ya janye. To kuma alhamdulillah an ce su ma jami'an tsaro sun ba da sanarwa cewa gaba ɗaya sun haɗa kowane ɓangare ma cewa a zai sallah lafiya, amma an sun soke hawan sallah. To ga duk wannan abu ne a samu zaman lafiya, domin zaman lafiya muke so. Wannan me wannan hawan sallah ne? Ai ba wani abu ba ne dama, al'ada ce ake rayawa. To al'ada za ta kawo rashin zaman lafiya, ba addini ba ne, ba nasi ne a cikin suratul baqara ko hadisi a cikin Bukhari da Muslim ba, ko akwai ta a cikin ne. Wannan abu da muka da huɗu ba shine cewa dan abubuwa ai wannan shine ya kawai, amma ayi abin zai kafi na wannan ba daidai ba ne. To muna gode wa jami'an tsaro, Allah ya saka musu alkhairi da suke abin zai sa a zauna lafiya. Su ma kuma na gode musu, mai matawa sarki Aminu Ado Bayero sarki na sha, muna gode masa domin ya nuna dattijan suka kware da gaske, ya bani sha kware da gaske. An ce gaskiya ta ko ta kare ta a bashi a basa, ko ba haka ba, domin haƙƙinsa ne wanda kuma yi za ka faɗa. Allah ya sa mu dace. To Allah ya amintar da mu. Ko muna su ma jami'an tsaro gaskiya suna aiki ƙwarai da gaske, ba dare ba duk ban muka yi tarika da su, ba ƙaramin aiki ake ba. In kun duba akwai wani fatin tun da aka fara haka sarautar nan har yanzu suna nan a zaune, suna zaman depo ko ta kwana, har yanzu suna da iyalai suna, amma saboda tsaron Kano, saboda tsaron al'umma, to tsaron al'umma. To Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya su. Na shida shine cewar wannan da kuke gani suna abin nan ɗin nan, masu ɗauke-ɗauke na alheri, ko ba haka ba, masu rikodin da masu ana sa a YouTube. Yanzu da ka je YouTube ka sa Ali Aliyu Abubakar, duk karatun za ka gansu, sunan kawai za ka rubuta, za ka sun hamma da wasu karatun da ba ana aka yi su ba. Da haka ake nema a YouTube. In dai ka shiga YouTube ka rubuta Ali Aliyu Abubakar, duk wannan karatun da muke da azumi insha Allah za ka same shi, da kuma latoci ma da muka gabata a gurare za ka same su. To wannan duk aikin su ne. Kuma an sanya da data bana ta yi tsada, ta yi tsada ƙwarai da gaske. Kuma ga kamar atafa, ga tsada ga saurin cinyewa, da ka sa sai kaman ka sa mata abin nan ta cinye. To gaskiya ba ƙaramin aiki suke ba. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa mu, domin shi kullum wanda ya da alheri to gwargwadon ladansa, gwargwadon faɗin alheri gwargwadon ladansa. To Allah ya ba su lada, kuma Allah ya sa baɗi wato abubuwan su fa haka inganci insha Allah. Bana kam gaskiya mutane suna ta yawa, suna cewa ai muna ganin karatu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan yana cewa saƙon yana isa, saƙon yana isa ƙwarai da gaske, mutane suna amfana. Allah ya amfana da mu da su baki ɗaya. Kurakuran mu Allah ya fi mana, kuma abin da muke daidai Allah ya ba mu ladan da mu da su baki ɗaya. Musamman wannan hanyar da ake sa ta live ɗin nan tana da muhimmanci, da kuma to wani baya zai bi live amma zai je YouTube ya nema ya gani, wani kuma zai Facebook ya duba ya gani, wani kuma zai ta hanyar wasu ya duba ya gani. To duk hanya ce ga san Allah ya kama ta zamani. Allah ya mana muwafaka. Abu na ƙarshe shine cewar wato sauran dukkan wanda suka ba da gudunmawa, wani akwai wani mun san su, akwai mun san su, wasu kuma sun ce garaba aka faɗe su ma. To Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ya saka kowa da gidan aljanna. Kamar da faɗa, ayyuka ɗaukar ɗaki ne, rayuwa ɗaukar ɗaki ce, kowa zai ba da gudunmawa. Kuma har yanzu a ƙofa wadda take na ba da gudunmawa. Kuma na sa insha Allah za mu dawo mu ci gaba da karatunmu da muke na wato na sati sati bi izin lahi a wannan masallaci mai ko dai na sati sati kuma na sau biyu a wata dai za mu dawo dai insha Allah dai a dawo karatu ake Mafi karanci za a yi sau ɗaya a wata karatu da muke na tarbiyya a wannan masallaci insha Allah. Allah ya mana muwafaqa kuma Allah ya ba mu dacewa. Kuma wara da wuri za mu dawo insha Allah mu ci gaba da yi saboda mu dan a cikin abin da ya rage, ko ba haka ba? Sannan nasiha ta ƙarshe shine cewar zan maimaita wa jiya a wajen rufe karatu na turmuta da ake yi na dare ne ma na yi jawabi, na dare ma na yi jawabi, kuma na faɗa abubuwa guda uku wanda yake matasa a kula. Dangane da ma an ce da cikin na bana shine cewar wato aƙida ita ce mafita, to a kula. Abu na farko shine harkar nan ta ƙur'aniyun, kiyaye kanmu da ita. A ce ƙur'ani zalla ɗin nan ƙarya ne, su ma kansu ba ƙur'ani zallan suke ba, ƙarya suke, ƙarya suke, ba ƙur'ani zalla suke bi ba. Ko yau na ga shi mai suka an tambaye shi, wani ya ce masa mu a wajenmu tunda ku kun ce azumi daga hudowar rana zuwa rana ta faɗi shine azumi, kun ƙur'ani ya faɗa to suma tun sama ilal laili, wannan akwai zahiri alfijir zuwa mana. Yace to mu a wajenmu sai ai wata uku rana bata faɗi ba, to ya zami kenan? Sai masa to ai yanzu shi daman wannan ai daman an ce mutanen ahlul kafi wala bi kafin salatu matin wa zawtu tis'a, to kiyasi za a yi, kiyasi za a yi, to kiyasi akwai shakin Qur'ani ne? Kiyasi za a yi sai a auna, sai a kiyasta shi daman lokaci ai mu ma nan ana samu sai ga wata rangari yayi duhu baka ga ma ranar ba, amma ka san dai ko rana ta faɗi, ai kiyastawa ake a sharuwa. Da Allah akwai wani cikin Qur'ani? Akwai kiyasi a cikin Qur'ani? Shi ƙarya ne. Ya rasa yadda zai ce wato mu rana ba ta wata uku ake a garin rana, akwai wanda ake wata shida a garin, to ya zame kenan? Shi kuma Qur'ani ce daga hudo rana zuwa faɗuwar ta, to mu hudo da faɗuwar ta babu shi mai wata uku wata huɗu zuwa biyar shida bata hudo bata faɗi ba, muna ganin ta kullun ta hudo bata faɗi ba, ya zame kenan? Haka yayi ta yi ta ja ya ta shi ƙarya ya ce ai kiyasi, cewa ai kiyasi me ya haɗa ayar kafi da zancen hudowar rana ta azumi, me ya haɗa su? Abin da ya haɗa su. Ashe kenan ƙarya ne. Kuma ku za ku sallolin su, kowa sallarsa da bai yake, so da ku kiyaye su. Wanda ya ce ma Qur'ani zalla to kadar da kai zai Yahudi ne, kuma karantowa suke yi a littattafai da aka rubuta, wani orientalist suka rubuta, musashi suka rubuta dan su karya addini, a nan suke karantowa, ba wani bincike suke ba. Kuma da yan mishan ne sunan su yan bazata, haka ake zuwa a koya musu, za su zo su rusa musulunci cikin musulunci, a koya musu ilimi na fitar yankan su san komai sun sani, amma shubha suke bi suke faɗa da suke kama. To mu kiyaye wannan harkar, mu kiyaye wannan. Wani na faɗa dan uwa dama shi ba karatu ba, sannan ake wa'azin izala ma daman karatu ba karatu ne yake da shi genuine ba, kawai hauragiya ya iya. To kuma zo Qur'ani ma ya zama cewa shi ma ya zama cewa ba kuma shi bai samu training ba, shi musu kana training dan an kai an kashe kuɗi a kansa ya samu training, tsarin abin da yake da shi ya samu wannan, kamar mai tatsini ne shi ma dan ba zata ne. To shi wancan kawai buge bugen sa yake. Allah ya kare mu. To a kiyaye Qur'ani din, Qur'ani zala din yan tatsi ne, yan tatsi ne sunan su, yan tatsi ne, yan Kala Kato sunan su kenan, ba su da wani suna, ba su da wani suna, ko kace yan tatsi ko yan Kala Kato. To a kiyaye su, bata ne wannan hanyar. Duk wanda zai karanta Qur'ani ba ta kuma ga suna kawo bayanan su kenan, ai sun yadda ai za a yi bayani, shi ya dai ce ai kiyasi a nan ba zai kuma ai bayani ba, ko ba daidai ba ne. Abu na biyu, ma cewa hadisin nan zato ne a bar shi kaza kaza, ku kiyaye su, so sai gina ra'ayinsu. Ai kun ga wanda daga cikin su ko dai na ga yana cewa shi ɗin nan yanzu ya kai matsayin da yake jin alƙalamin kudura yana rubutu, kuma yakan iya cewa Allah a canza kuma a canza din, irin su ne fa. Cewa ya yi saukar Qur'ani so biliyan 70, saukar Qur'ani so biliyan 70, ya yi saukar Qur'ani so biliyan, ya yi wa annabi, ya yi wa kaza, ya yi wa kaza, Qur'ani biliyan ba miliyan biliyan 70 fa saukar Qur'ani a rayuwarsa. Shi wani shehi ne, kuma ya yi sala, ya yi annabi salati biliyan 70, annabi ce daga yau ka daina salatin, ka gama, kai ka gama mun salati, kada ka sake yi. To wannan in ka ce za ka yi aiki da hadisi za ka rusa su, in ka ce za ka yi aiki da hadisi za ka rusa su. Saboda haka zai ce ai hadisin ma zato ne, dan su gina ka akan nasu. Cewa malamin sai yana sauke Qur'ani a ƙasa da minti 30.
Ko sai a shehin suna ya a lokaci ɗaya yana ba da karatu, yana yin karatu, yana talifi, yana karantarwa, duk a lokaci ɗaya. Sai ka ce mai bakin gizo gizo tsakanin da Allah fa. To duk wannan shi sa sai ta ai hadisi ma to dan a gina dan su ɗauke kan hadisi su gina ka akan nasu hadisin. Ka bi shikenan magana. Kamar maulidi ne ake magana akan sa. Ai ba wani abu isa aka dage kan maulidi ba dan su gina shehunansu. Yanzu Allah ko da shi ba ana masa maulidi ba? Ba a yi? Har akwai shi ma da maulidin da ake masa ko na annabi ba ya cika, ba a cika irin nasu ana annabi kamar yadda ake cika nasa. To da mu wannan ake so a gina. Amma sai a yi maye fake da agana. An san maye ko? An san agana ko? Shine agana, shine cutar kwalara da ake yi. Sai maye cikin mutane a ce ai kwalara ce ta kashe su, dan kuma maye ne. Shine abin da suke yi. Sai su fake da wani abu a ce dole a yi wa annabi kaza, su ko daga zan ko sai ga sun zame sun suna shehunan su, an kuma kyara na annabin. Kuma har yanzu ka aura gani, malamin mu ya faɗa. Yadda suke kishin maulansu ba sa kishin manzo Allah sallama kana. Dan yawan ka ɗau maulansu gobe zaka ji an fito amma haira ne. An ka ɗau annabi sallama sai ka ji shiru. To da maulan ka baki da annabi a wajen su. Wannan abu ne wanda yake zahiri a aikata ake yin sa. To mu kiyaye musamman masu Abu Bukhari Muslim ɗin nan, ka kiyaye su. Don malamai sun yi tuwa banda Alqur'ani. To Buhari shine a sawan kutub ko kuma abin da Bukhari Muslim ka wannan shi abin da masu karanta da mu kuma da shi muke addini. Ba zato ba ne mu, in dai hadisi ya inganta matanan wa isnadan mu yaqini ne za mu yi aiki da shi, ba zato ba ne. Dan kai ce haka to Qur'ani ma ya zama kenan abin nan. Kuma su ɗin nan su ne suke irin wannan, musamman yan Arabiya. Kaga su da sai cewa ai ma ba dan ya to daga baba, wayan karɓo idan kamar Qur'ani ma suka ce akwai yara a ce a larabcin su ba daidai ba ne. To shi larabci ya karanta. Allah ya kiyashe mu. To mu kiyaye masu sukar hadisai ɗin nan, za su soke maka addinin ka. Na uku shine cewar masu sukan sahabbai, ai sabon ma dukkanin su adalai ba, ai sabon kaza kaza. In dai ka ji mutum yana sukan sahabbai, to ka kiyaye shi, ka kiyaye shi, zai rusa maka addini. Dan daga sannan ka rushe sahabi, ka rushe tsarin tarbiyyar musulunci, ka rushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da su ya rayu, su suka ga aikin, suka gani, suka da yake aiki, suka kawo mana. Don kace ba adalai ba ne, makaryata ne ko sun yi ridda, to kuma ina za ka samu addini naka? Shi ran sallah ya riga yau fati. Da haka mu kiyayi abubuwan nan guda uku: masu qur'ani zalla, masu cewa hadisi zato ne, masu cewa sahabban nan ba adalai ba ne duka, ko kaza kaza kaza, to ka kiyaye su, kiyaye su. Sannan a nemi ilimi na shari'a na gaskiya, na tantancewa, a san ilimin addini, a san ilimin tarihin sahabban nan. Kun ga wancan malamin da ya zo ya ce wai Abu Zar shi ya kago hadisin Ibrahim a lokacin sarki Muawiya, tunda bai amince shi ba dai, an ce ana tsar Muawiya ne. Ai wannan da aka maka ce ai kai baka san goma, domin shi Abu Zar ya rasu lokacin Sayyidina Usman ne, sai kuma ka yi masa ta'alifi lokacin bayan Sayyidina Ali, tsakanin su shekara 5 ne. Wannan ya ce shi kago abin ya mutu shekara 5, kuma ya ce shi kago. Ka ga rashin in kai baka karatu sai a tafi da kai. Ko wancan da yake cewa ai Ibnu Abdul Wahhab shi ya koya Ibnu Taymiyyah wahabiyanci. Kaga kaji fa, Ibnu Abdul Wahhab shi ya koya, Muhammad Abdul Wahhab shi ya koya Ibnu Taymiyyah wahabiyanci. Saboda rashin karatu, rashin sanin abuwa. To irin wannan sai take ba maka kwando, a kiyaye da Allah, a yi karatu. Malam Abubakar Allah ya ce aje a yi karatu, aje. To kun ga amfanin karatun. Wallahi ba dan karatun da aka yi ba da yanzu ba haka muke ba. Ko wannan haka su da ake da irin su dan anti da wancan masu zuwa masu gashi ga irin na ban mali, wala da su yanzu a kasan nan masu wannan gashi irin na ban mali, ko ba gwansu ba ne da Allah. To wallahi da yanzu irin su da ake gina a kasan nan, amma saboda albarkacin karatu ba kai saka zo kai wannan tsayar a nan ba. Shi ma ga can ya koma can wani tsibiri yake abin da ya ga dama. Wai ce shi da kai ke shi fa mashayi ne, ba na abin nan fasa. Wai wannan shine shehi, shine abun bi. Shi fa mashayi yake, shi fa mai shayi mashayi aka yi, shi fa mashayi ne. To da irin wannan sufancin za a kama ba dan kar albarkacin karatu ba. Mu a nan ƙasar, musamman a nan ƙasar, alhamdulillah, musamman Kano, Kaduna, Zaria, Katsina, an yi karatu. Wannan karatu da muke na fikir shi ya riƙe mana addini ƙwarai da gaske. Ba da da irin wani abin da zuma mai ƙasar nan. Allah ya kiyashe mu. Jama'a a yi karatu, a dage a yi karatu, karatu na addini na haƙiƙa, a karanta Qur'ani, a karanta hadisan nan, a karanta tarihin magabata na ƙwarai, shine tsirar da mu. Ƙarshe, kamar da kullum nake faɗa, Nabki ala dunya wa ma min ma'sharin jama'atuhum ad-dunya wa lam yatafarraqu. Da yawa za ga muna taruwa, amma watan dole za mu rabu, ko dai rabuwa ta gari, ko rabuwa ta ƙasa, ko rabuwa ta wani na duniya wani na lahira. Wannan dole a rabu. Ayar al-akasirat jawabul ula jama'ul kunuza fala baqina wala baqu fursun idza nudu ka allam ya'lamu anna kalama lahum halal mutlaq. To da yawa mutane ka san su, masu mulki da masu dukiya da mashura, yanzu suna ina? Shiru kake ji, kai ka cewa ba su ne ba suka ce duniya da surutu ba, suna ina? Sun koma ga Allah. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u rukiza? Babu ko ɗaya. Kuma haka wata za mu waye gari mai zuwa hadisi yau ɗin nan da kake gani yau 28 ga wata na Ramadan ba, inda ga to da zaka shekara 100 daidai, duk mu da muke nan ba za ka same ba. Kowanne aka haifa yau ne ba za ka same shi ba, ko an koma ga Allah. Illa nadira, illa nadira. A ce yanzu a ce mutum ya shekara 100, kai yanzu na baka assignment, na baka kwanta rage, ne ce kare mutum 100 wanda suka shekara 100, ai kaga na ɗora kun aiki ko? Daga nan zuwa kwana 100 ba ka iya haɗa su ba. Da ce daga nan zuwa kwana 100 ka kama sunan mutum 100 wanda suna nan sun shekara 1 a duniya, suna nan da ransu, na haɗa ka da aiki. To rayuwar da take irin wannan, to saboda haka kullum nake cewa gashi da yanzu mun ƙara karatu, ba lalle ne baɗi ba mu sake haɗuwa irin wannan. In baɗi mu haɗu ba lalle baɗi daga mutum, wata ran wata rana dole dai, ko muna so ko ba mu so, ko na so ko ba so, wata rana ba ne zo nan karatun ba. Haka rayuwar take. Da yawa ai sun tafi ko? Ina su Alhaji Ali wani su aka wani masallaci, ina su Malam Hudu, ina su Malam Idbi Lada da mu, ina su wani, ina su wani, ina su wani, duk ba sa. Malam Abdullahi Ladan ko shekara bai ba. To haka ma duk nan wata ran za mu tafi. To zama ne muke yi, ina fata dan wannan zama da muke zuwa yanzu, ni dan adam ne ba wasu ba ne. In Allah ya sa na yi subil da baka, to subil da baka ne. Kuma wani lokacin wato abu yakan zo maka bakinka baka faɗa ba, ka san ka faɗa ba. In na yi wani abu wanda yake zama ba daidai ba, ya shiga cikin hurumin wani ko alfarman wani, to da ne neman yafi a yafe mini. Yana nan ne ko yana saurari a wata uwar duniya, na yi wata kalma ta shafi mutuncinsa ko alfarmarsa ko wani ba daɗi, to kuskure ne. In ba abin da yake da mun haƙiƙanin haƙiƙi abin nasi ba ne. Saboda haka ina neman afuwa. Ni dai duk wanda mun na yi afuwa, na yafe, kuma da ba a yi min din ba, ba a yi ba kuma na yi afuwa. Saboda haka mu yafi juna, ga Ramadan zai wuce, ko ba lalle mu ɗin nan haka ko muna mu sake haɗuwa ya irin wannan ba. Wani ya tafi, ya tafi kenan, ya tafi, ya tafi harka ɗin. To haka ko ana duniya ko ana lahira. Saboda haka mu yafi juna, mu fita daga Ramadan ɗin nan wato muna wankakken zuciya, kuma mu san muna ba mu riƙon ko a zuciyarmu, kuma mu sa ran cewar Allah zai gafarta wa, domin shi duk mai afwa Allah zai masa afwa. To muna neman mu Allah ka mana afwa, Allah ka mana rangame, kuma Allah ka sake sada mu ko wannan fuskoki namu baduwar haka a wannan masallaci mai maka mutum da karatu har zuwa lokacin da kuma kowanne mu zo koma ga Allah zai kuma samu abin da ya aikata. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa da kana kira zaki musulmi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, subhanallahi rabbil alamin. Wannan shi na ganin watakila shi sakatare zai faɗi kalmomi, sannan kuma da shi Malam Abubakar zai faɗi kalmomi. Na ce muku ina da uzuri, sannan kuma za a yi Malam Abdulrahman zai mana addu'a, amma addu'a zai ba jawabi ba, saboda ina da uzuri, in ko ba haka ba zan tashi.